Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake saduwa da ku dai a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Zauren Nishaɗi. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana subscribe, wato ku danna alamar ƙararrawa. Sannan ku yi mana comment, liking, sharing da zarar mun ɗora videos ɗinmu na littattafanmu. Ni ce dai taku kamar kullum Shamsiya Salihu Sharif, wacce nake karanto muku wannan littafi mai suna Gidan Magajiya. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Magajiya. Babi na uku. Mai sauraro, idan baka manta ba, mun tsaya ne inda muke ce muku. Wani saƙo ne ya gani Nihila MS. Banza da saƙon ya ci gaba da duba masu muhimmanci. Wani saƙon ne ya sake shigowa. Dafe kansa yayi da ke masa tsananin ciwo. Buɗewa ya ƙurawa rubutun idanuwa yana karantawa. Nan ne muka dakata a baya, yanzu kuma za mu ɗora. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya wanda zuciyata take so. Ina fata a yau in samu abin da na daɗe ina jira. A kowane lokaci ina tsammanin ganin saƙonka. Duk da na san kana da tarin ayyuka. Daga masoyiyarka ta har abada, Nihila MS. Takaici ne ya kama shi, waya ya ɗauka cikin bada umarni ya ce, "Zan turo maka wani email, kai min bincike a kansa." "Okay sir." Kashe wayar yayi, ɗaya wayarsa ce take ringing. Da kamar ba zai ɗauka ba. Ganin my love ce ya ɗauka yayi ya kara a kunnensa ba tare da yayi magana ba ta ce, "Honey, na yi kewarka." Shafa lallausar su masa yayi ya ce, "Yanzu in na ce ki biyo ni, cewa za ki yi aikin ki ko?" Gabanta ne ya faɗi, ƙarfe ya ce ta biyo shi, ita ba za ta iya tafiya wata ƙasar ba, in dai ba aikinta ne ya kai ta ba, cewa ta yi. "Eke, aikin al'umma ne, duk ran da na yi ritaya zan buɗe foundation ne in nemi guri in zauna in kula da kai. Sannan in Allah ya yi min nuɗufinsa sai ka ga na haifa mana babies masu kama da daɗinsu." Ajiyar zuciya ya sauke kana ya gyara zama ya ce, "Aisha, lokacin ƙarfina ya ƙare, a lokacin buƙatar sanyin idanuwana nake waɗanda zan kalla na ji daɗi." Iskar bakinta mai huci ta furzar. Gyara zamanta ta sannan ta ce, "A kullum ƙara zamar mini wani fure kake yi wanda yake yaɗo, ba za ka taɓa jin ka kasa ba, kai namiji ne a cikin mazaje. Me yasa wani lokacin ne kake da saurin karaya?" Rufe laptop ɗinsa ya kana ya ce, "Aisha, ba kya tsoron rashin kulawar da kike bani masu farauta ta su samu nasara?" Dariya ta ta juya sitiyarin motar ta ce, "Zuciyar Asif ba ta kowa ba ce face ta matarsa. Na baka dukkan wata yadda ta." Murmushi har ana iya gano jerarrun haƙwaransa ya waƙanƙara saboda haske da ɗaukar idanuwa ya ce, "Yanzu ina aiki, an jima za mu yi waya." "Ok, ni ma ina kan hanyar zuwa gida, wallahi na gaji. Gobe na kira ka." Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Bin wayar yayi da kallo bayan ta kashe, take kuma ya faɗa duniyar tunani. Inda ni kuma na dawo Kanon Dabo, NNDC Quarters. Tun daga farkon layin zaka san cewa unguwa ce ta masu hannu da shuni. Wani dan ƙareren estate na gani an yi rubutu a jikin gate ɗin gidan. An rubuta Sardauna Estate da wani ruwan gwal. Wata mota ce ta fanno a guje, hon ɗaya mamallakin motar yayi babu shiri masu tsaron estate ɗin suka buɗe mai. Ko daidaita fakin ɗin bai tsaya yi ba ya fito a fusace. Duban ma'aikatan gidan yayi ya shiga surfa musu ashar ya ce, "Shegu munafukai har da ku, har ni za a sa a kulle wa gida ba zan shiga ba?" Kwafa ya tare da cewa, "Ai duk laifin yayi ne, har mace ta dinga juya shi. Kamar ni za a maida min da kayana guest house? Ba komai, zan yi maganin yar kutumar uba." Cikin isa Hajiya Jamila ta iso, tsawa ta daka wa ma'aikatan gidan da suka daina komai suka tsaya suna kallon sa. Kama hannunsa ta yi suka fara tafiya har cikin haɗaɗɗen falonta. Zama yayi, tsayawa ta ta fara kaiwa da komowa ba tare da ta yi mai magana ba. Haka shi ma bai yi magana ba, sai ajiyar zuciya yake saukewa. Can da ta gama isar da ta ce, "Me ya dawo da kai?" "Mom, yanzu abin da ake min a gidan nan yayi daidai kenan?" Tsawa ta daka mai ta ce, "Faisal, har kana faɗa da ƙasƙantattun mutane, abin yayi min ciwo. Lokacin da Talata ta faɗa min ka dawo har ka tusa 'yan aiki a gaba kana zagi. Au, yanzu na fahimta, har da ita kenan a sahun munafukan gidan nan ko?" Zama ta ce, "Har yanzu baka ban amsar tambaya ta ba. Yanzu nan na dawo daga kamfani na tarar waccan matar mai kama da taliya mai siri-siri ta sa an kwashe kayana an maida min wai da su guest house. Wai ta gaji da halina, mai ruwanta da ni. Ba da ban yaya ya nuna mata ba inda daraja ba, ai bata isa ta yi min haka ba. Amma babu damuwa, zan saita mata zama." Gwauron numfashi momi ta sauke ta ce, "Faisal, da a ce ka zama mutumin kirki da na fi kowa jin daɗi. Kalli fa yanda ka dawo daga kai sai tirikwata sai riga mai ƙaramin hannu. Ga wata uwar sarƙa ko nauyinta ba ka ji." Daga sarƙar wuyan sai ya ce, "Mom, wannan kin san kuwa kuɗinta? Ai fashion ce wallahi, kowa ya gani ba raini." Cikin takaici ta buga center table ta ce, "Wallahi duk halin da nake ciki kai ne ka ja min, Faisal. Da a ce ka zama mutumin kirki zan kwatar maka haƙƙinka, amma yanzu fa. Kalli, muna yin wani yunƙuri za a gane mu."
Da ko shiga jikinsa ne kayi sai mu samu wani sirri, amma ka tsaya shashanci. Tashi yayi ya buge rigarsa ya ce, "Mom, faɗi wani abun ba wannan ba, ni fa ina ƙaunar ɗan uwana Ato. Baki isa ki haɗa ni da shi ba, matarsa ce matsalata. Da dai ita kike so mu kifar da sai mu haɗa hannu mu kifar da ita." Yana kaiwa nan ya fita. Kiran shi ta shiga yi amma kwai wayowa bai yi ba. Naushi ta kai wa iska, idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Kai kawo kawai ta shiga yi a falon nata tana ta neman mafita. Hajiya, ya ci a ce kin kora mai bayani, haba, kullum ai ta abu ɗaya, mace ba mace ba sai aikin hura hanci yawa 'yar gidan mai kuɗin duniya, cewar Jidda. Tsiranta ta tsuge ta tauna bata ƙarasa cinyewa ba ta ce, "Ƙyalen da su Jidda, wallahi zan yi maganin su very soon. Zan nema mai 'yar gidan girma wallahi. Da dai yafi, amma ni wallahi Anti Aisha ban ga amfanin ta ba." Ake kina da amfani shegiya munafuka, wai me kike so Jidda ki zama ne? Kullum sai tisa Hajiya kike a gaba kina ta hure mata kunne? Gaskiya abin da kuke bai dace ba. Hamza, Hamza, fito fili ka zage ni. Daman tun shekaran jiya nake lura da kai sai cika kake kana batsewa. Dan na taɓa yar gwal ko? Ƙarya na faɗa? Kullum sai dai ta yawo yawa yar bijilanti. Ni daman da aka zo neman mai bijilanti na ba da sunan Izzatu. Ai a lokacin da ta musa min sa'a ta ci ban zubar mata da haƙora ba. Ta rasa na tarban miji. Allah ya wuci zuciyarki Hajiya, amma dai ki duba ki daina biye wa zancen Jidda. Salati Hajiya ta saki ta ce, "To, wato ni ga mara hankali ko? Tana hure min kunne, na gode Hamza." Ajiyar zuciya ya sauke ya risina ya ce, "Allah ya ja da ranki Hajiya, ba haka nake nufi ba. Kin ga Jidda yarinya ce, bai kamata tana shiga hurumin da ba nata ba. Asif iya ƙoƙari yana yi. Matan nan tasa matsalar ta ɗaya, ba ta son wani ya raɓi mijinta, sannan kuma ba ta shigowa danginsa. To mu rabu da ita mana, duniya hankali take koyawa mutum. Kar ki je ki ɗauko mana kara da kiyashi don Allah." Allahu akubar, masha Allahu Hamza. Ashe daman ka iya wa'azi ka tsaya kana gogawa da takardu. Maza ga hanya nan, koma inda ka fito, dole in ga 'ya'yan mai sunan malam. A ce Sardauna guda babu 'ya'ya? Tashi bai ƙara cewa ƙala ba, tijarar Hajiya ba sallah take ba. Waya ta ɗauka ta ce, "Jidda, nemo min nambar Akram." Karɓa ta ta fara nemo mata. "Ke, dakata ki lura sosai, kar ki kira min mai fuskar wannan shanun." Wayar Jidda ta ajiye ta ce, "Na fasa. Tun ɗazu nake miki abu kina kushewa, ke ki kira shi." Janyo Jidda ta ce, "Haba yar ji kalle na, a cikin jikokina daga ke sai Sardauna kun fi so na. Shi yasa nake son ganin 'ya'yansa. Dan ma ya tsotso nonon bakin hali irin na zuri'ar Fulanin daji masu yin kidnapping." Haɗa rai ta karɓa ta fara dubawa. Bugu ɗaya, biyu, bai ɗaga ba. Saki Hajiya ta ja ta ce, "Ko ubansa ina kira yake ɗaga mun, balle shi banza karan kaɗa miya. Kira min Kabiru." Kamar an wullota haka ta shigo musu. A'udhu billahi minan tsari. Intisar, lafiya ki koko gamo kika yi? Hajiya ta faɗa tana zaro idanuwa dafa da ƙirjinta. Gyara zama Intisar ta yi ta ce, "Hajiya, Umma ce ta biyo ni." Da sauri Hajiya ta tashi riƙe hannun Intisar ta suka fara tafiya bin bayan su Jidda ta har sashin Umma. Umma da ke ƙofar kicin hannunta riƙe da muciya bata lura da Hajiya ba ta ce, "Wallahi Intisar sai na ci ubanki. Ni zan haɗa kulle kina tsalle-tsalle ki barar mun? A'a wallahi ubanta ya fi ƙarfin ki ki ci shi. Sai dai kanwa uwarki Jummai Dubai, ita zaki ci. In banda iskanci ki biyo ta tsitsiyar yarinya da muciya ya wakin kama barawo? Anya Zaharawi kina son ki shiga aljanna kuwa?" Ƙasa da kai Umma ta ce, "Ya haƙuri Hajiya, ba zan ƙara ba." "Ki ma ƙara, wallahi gun waɗannan mala'ikun duniya zan tura ki. Das, can zan kai ki su sauya miki halitta su sassama min ki wallahi." Iska ta burzar mai zafi ta ce, "Ya haƙuri, insha Allahu zan kiyaye." Taɓe baki Hajiya ta yi ta gyara zaman gilas ɗinta ta ce, "Da wanne lokacin zaki gyara halin naki? Wane ne bai san halinki ba kina simi-simi sai Kabiru ne har yau bai gane ki ba. ‘Ya'yan albarka ku shige mu tafi. Ai ba a daji aka ɗauko ku ba, mun san darajar ku. Ni ban taɓa ganin wannan baƙar jarabar ba. A yi wa yarinya aure ko ƙirgan dangi bata fara ba. Allah ya kawo rabo aka sa ni tashin hankali, kwana nake ina leƙen mutum, kar haihuwa ta zo babu ƙugun haihuwa." Cije laɓɓanta Umma ta yi, har yau Hajiya ta kasa daina mata wannan goron. Ko da yake Intisar ce ta jaja mata. Juyawa ta yi ta koma kicin ɗinta inda Sabo ta saba da cin mutuncin Hajiya babu wanda ya ƙyale. Ƙam take duk da kuwa tarin shekarunta. Ji ta an rungume ta ta baya ana cewa, "Granny, granny." Da sauri ta ɓamɓare hannun Faisal, zaro idanuwa ta yi ta ce, "To rasa kunyar ɓeran tanka, wato ga tsohuwar hoti ko wacce ba ta da gata bara ka karya ni ko?" Sakin ta ya ce, "Granny, na yi missing ɗinki ne." Ba tare ta tanka shi ba ta gaba abinta, su Intisar da Jidda na biye da ita har fat ɗinta. Zama suka yi, Jidda ce ta ce, "Hajiya, yaushe za mu je Abuja?" "Sai lokacin da Sardauna ya dawo, kin san yanzu me nake so da ke?" Kai Jidda ta jijjiga alamar a'a. "Na san ke ce za ki iya yin wannan aikin. Zauna a kusa da ɓangaren Izzatu ki yi min kamar wasa kike yi. Tana fita ki faɗa min. Yau zan tabbatar wa da mijinta abin da take aikatawa amma baya gani." Intisar ce ta ce, "Hajiya, Ba ni kuɗi na siyo alawa. Singa za ki siyo, ta ci gaba da taunar goranta. Tashi ta ta fita a bakin ƙofar sashin Izzatu ta zauna tana wasa da duwatsu. Fitowa Izzatu ta tana waya ta ce, Allah, aiko gani nan, ki ce yau rakashewa ake. Sai ta saurara don ta ji waccan wacce amsa za ta bata, kana ta ce, har da ‘'yan daudu, ka ki ce abin na yi ne. Gani nan ba nan da minti 10, minti 10 ce za ta kawo ni unguwarku. Tana faɗar hakan ta kashe wayar, bata lura da Jidda ba ta fara tafiya tana gyara mayafinta. Da gudu Jidda ta shiga falon Hajiya ta ce, Hajiya, Hajiya ta fito. Ina gaba daɗewa za ta yi ba, bata saka mukulli ba. Tashi Hajiya ta yi ta ce, Masha Allahu, yau Hamza zai san wace ce ita. Shiga bedroom ɗina ki ɗauko min mukulli. To, ta ce mata. Bata daɗe ba sai gata da mukullin ta bata. Fita ta yi zuwa ɓangaren Izzatu kamar yadda Jidda ta faɗa mata, bata saka mukulli ba. Suka kwaɗan ta ta kulle ƙofar sashin nata, kana ta ce, shige mu tafi. Babu musu Jidda ta bi ta suka tafi. A Abuja kuwa Osokoro. Kuka take yi, ganin kukan ba zai kai ta ba, ta yi kundin bala ta tura gate ɗin gidan. A buɗe yake, kai tsaye inda aka tanadarwa da ma'aikatan gidan ta shiga. Talatu da Larai suna tsaye, sai Balaraba da ke zaune ta zuba tagumi, wani irin nauyi bakin ta yi mata. Da ƙyar ta iya sallama, ko amsawa ba su ba. Balaraba ta ce, Zainabu, yau mun shiga uku, an sace wayar Hajiya Nihila. Hamdala ta ganin ba a gano ita ce ta ɗauka ba ta ce, na shiga uku, wane ne ya ɗauka? Ina muka sani, cewar Larai. Talatu ce ta ce, yanzu nan ta aiko wai ki je, yanzu yanzu nan ta aiko wai ki je. To, ni da bana nan me zan mata? Ka faɗa Talatu ta ɗaga ta girgiza kai ta ce, Oho, ina za mu sani. Kin san dai ke kaɗai ce kike buɗe mata waya ta ce ki kira mata wani ko kuma ki mata wani abun ko? To kin san abun buɗe wayarta shine take zargin wai ko ke ce, cewar Larai. Gabanta ne shiga lugudan uku uku ta kasa magana. Sai ta juya ta fita, wani katafaren falo ta shiga da ya gaji da haɗuwa. Hajiya Na'ima tana zaune da uban kaya a gabanta tana lissafi. Sallama Zainab ta ciki ciki ta amsa, fuskan nan kamar an mata bishara da gobe za ta mutu. Durƙusawa zai ta yi ta ce, Hajiya, barka da hutawa. Yauwa, ta amsa a daƙile. Tashi je ta hau sama tana kyautata zaton Nihila tana bedroom ɗinta. Ƙwanƙwasawa ta yi ciki ciki ta ce, come in. Buɗewa ta ta shiga, tana kan gadonta, ba wasu kayan kirki ba ne a jikinta. Sai wata ƙawarta da ke daddanna waya. Jikinta a sanyaye ta gaishe da su. Dalla can rufe min baki, kin zo sumi sumi kina so ki sa min ciwon kai. Kallaki wayawa ta kirki. Ina kika kai min wayata? Wallahi Allah ban ɗaukar miki ba. Ƙarya kike nan. Ke ce mutum ta ƙarshe da kika shigo min ɗakina. Tun muna biyu biyu ki fito min da ita kafin ɗebo miki police. Ƙawar Nihila ce ta kalle ta ta ce, cool down, ki batta in bincike ya bincike, ai za a san waye ɗauka ko? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, wuce ki bani wuri. Tashi ta za ta fita, Surayya ta ce, tsaya, zo ki matsa min ƙafafuwana. Ranta ne ya ɓaci amma sai ta danne ta durƙusa ta fara matsa mata ƙafa. Ƙara miƙa ƙafar ta tana daddana wayarta ta ce, yanzu kin kira kwamishina ɗin? Gaban Zee ne ya faɗi, amma sai ta matse ta ci gaba da tausar da Surayya ta saka ta. Nihila ce ta ce, yanzu yanzun nan zan kira shi, dole a fito min da wayata. Ni wallahi ba ma sata wayar ce ke damuna ba. A nan na saka nambar AK, ba kuma akan email ɗina na yi saving ba, akan SIM ne. Kai Zee ta jinjina, Surayya ce ta ce, gaskiya kina cikin garari. Ba ƙarami ba wallahi. Kasa kunne tai tana sauraron su, babu zato babu tsammani ta ji hannun Surayya a cikin rigarta. Sauran ɗagowa ta yi, babu zato babu tsammani Nihila ta daka mata tsawa ta ce, menene haka Surayya, kin san bana son wannan abin ko? Ku duk inda kuke sai kun nuna halin ku? Ajiyar zuciya Surayya ta sauke ta cire hannunta ta ce, okay. Ranta a ɓace ɗaukar jakarta ta yi ta rataya ta ce, bye. Gaban Nihila ne ya faɗi, karfa wannan maganar da ta yi ta hana ta cikar burinta, kuma a yanzu Surayya ce tsani. Dafa kafaɗarta ta yi ta ce, haba sister, daga magana sai fushi? Akan me ba zan yi fushi ba, ina iya bakin ƙoƙarina akan ganin kin samu abin da kike so amma ni kin hana ni. Kallon Zee ta yi ta ɗaura fuska ta mota ce, tashi ki bar nan. Jikin Zee har rawa yake yi har ta kai hannu za ta buɗe ƙofa Nihila ta ce, karki zaton kin tsira, wallahi na gano kina da hannu gurin ɗaukar wayata, sunan ki sori. Shiru tai ta buɗe ƙofa ta fita, jikinta na rawa domin bata san me ƙawar Nihila take nufi ba. Bayan fitarta ne Surayya ta ce, tafiya zan yi, in kin yanke shawara ki sanar da ni, baki da wata mafita da ta wuce wannan. Tunani Nihila ta shiga yi, tabbas tana son cinye jarabawarta ko dan dadinta. Ba ta son daɗi ya san ta kwaso carry over, zai yi matuƙar baƙin ciki in ya ji wannan labari. Jikinta a sanyaye ta ce, na amince. Da sauri Surayya ta dawo ta rungume ta ta ce, ƙawata kin sama wa kanki mafita, ba ke babu karatun jarabawa, sai dai kiga an kafe da sunan ki kin tashi da pass. Allah ka raba mu da kururuwar shedan. Sakinta tai ta zauna ta ce, Allah ya saka. Dariya Surayya tai ta ce, baki san wace ce kansila ba. Wallahi in har tana son ki tofa ba ke babu faɗuwa a jarabawa. Duk fa abin bige ne. Haka ne, cewar Nihila.
Surayya ce ta zauna a kusa da ita ta ce, "Kin ga yadda kike da breast ɗin nan masu kyau? Wallahi za ki zama ta gaban goshin kansila Halima ke Bauchi." Kawai ta ce ba tare da ta ƙara tankawa Surayya ba. Hannu Surayya ta saka mata a 'yan yaloluwar rigarta tana matsa breast ɗinta. Ganin hakan ba zai gamsar da ita ba, sai ta fito da ɗaya tana yi mata wata irin tsotsa, yawa ta samu milik tana matsa ɗayan, sosai Nihila take amsar saƙonta. Gantsare mata Nihila ta yi tana ƙara banƙaro mata ƙirjinta. Hannunta Surayya ta tura mata cikin pant ɗinta tana wasa da shi. Knocking ɗin ƙofar aka shiga yi, babu shiri suka dawo cikin hayyacinsu. Tashi Surayya ta ta buɗe ƙofar, gaishe da ita Hanifa ta ta ce, "Ina antinmu take?" Tana ciki, ta bata amsa a taƙaice. Thomas sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Comment, liking, sharing shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa.